أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بيانك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan unguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 23 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1442, wanda kuma shine ya zo daidai da 8 ga watan 12 miladiya ta 2020. Karatunmu da littafin Al-Akhdari, mun ɗauko magana satin da ya gabata akan awwal ma yajibu alal mukallaf tasihu imani, kuma shi muka yi akan wancan satin mu. Farko abin da yake zama wajibi akan kowane mukallafi baligi mai hankali wadda da'awar musulunci ta ji masa shine ya inganta imaninsa, ya gyara imaninsa. Wani sa muka ɗebo bayanai kan cewa hadisai daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mana cewa imani yana tsufa, kuma sannan ana iya wa imani kwaskwarima ya gyaru. Sannan muka yi bayani akan abubuwan da suke sa imani ya lalace, shine sabon Allah yana yi sa imani ya lalace. To amma tuba da komawa ga Allah yana iya sa kuma imani ya sake gyaruwa ya dawo gangariya. To wannan sa muka ɗauko wasu abubuwa da suke yi mana bayani kan ya ake gyara imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun kawo hadisi yana cewa zuciya tana da wani girgije kamar da kasan girgijen da yake rufe wata. Manzo Allah ya ce idan har zuciya tana nan faraƙal, to sai sabo ya fiye mata yawa, to wannan zuciyar sai ta disha shi, sai ta yi duhu, ya zama ba ta ganin gaskiya, kuma ba ta son jin gaskiya, kuma ba ta son aiki da gaskiya. To amma daga lokacin da mutum yake tuba, yake ƙauracewa abin da yake aikatawa na sabon, zuciyar sai ta dawo fara kamar yadda kasa idan girgije ya kauce wa farin wata yake haskaka duniya. Kamar yadda faɗa satin da ya wuce, akwai sabubba da suke ƙara taimakawa ɗan adam wajen ƙara masa ƙarfin imaninsa. Daga ciki malamai suka ce akwai tsaya da duba zuwa ga abubuwan da Allah ya halitta manya-manya. Ka kalle manya-manyan abubuwa da Allah maɗaukin sarki ya halitta, wadda wannan abubuwan kai ka sani ɗan adam bai isa yi su, mutum bai isa yi su ba. Daga cikinsu akwai sammai guda bakwai nan da Allah ya halicce su. Idan ka ji labarin yadda Allah ya halicci sammai guda bakwai, dole ƙara maka imani. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan ka samu abin da yafi komai gudu tsakanin sama ta ɗaya da sama ta biyu, ka samu abin da misali ya kai rocket da ake zuwa da shi ganin wata misali, a yi abin da muka sani, kaga wannan yana da gudu ai sosai. To ka sami irin wannan tazarar da ke tsakanin sama da sama ta ɗaya da sama ta biyu, tafiyar shekara 50,000 ne. Idan ka zo ka sama ta ɗaya, faɗinta daga bakin ecinta na ƙasa zuwa kamun ka ƙure ta ka zo ka hau kanta, tafiyar shekara 50,000 ne. Haka kowace sama take. Shi yasa za ka gane cewa muna ganin duniya tana da girma, muna ganin ƙasa tana da girma, yar ƙanƙanuwa ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ce za dunkule sammai ƙasai guda bakwai nan, a haɗa ɗaya a jikin ɗaya, ɗaya a jikin ɗaya, guda bakwai gaba ɗaya, daga sama ta ɗaya zuwa ta ƙasa, astaghfirullah, daga ƙasa ta ɗaya har zuwa ƙasa ta bakwai, a jajjona su a musu faci, a haɗa su a waje ɗaya. Annabi ya ce a ɗauke su a wurga su a cikin sama ta ɗaya, su ƙasan gaba ɗaya guda bakwai ɗin, a haɗa su a wurga su a cikin sama ta ɗaya. Annabi ya ce kamar ka samu kwandala ne ka wurga ta a cikin sahara, bata za su yi.
Saboda kankantar su. Annabi ya ce hakan nan samman su ma za ka haɗa sama ta ɗaya, ita ma sama ta ɗaya in za ka ɗauki ta wurga ta a cikin sama ta biyu, ita ma annabi ya ce ba za a ganta ba saboda kankantar ta. Sama ta biyu a cikin sama ta uku, haka ne idan gaba ɗaya samman za ka haɗa su a waje ɗaya ka wurga su a cikin al'arshi, su ma bata za su yi. Haka samman da al'arshin za ka haɗa gaba ɗaya ka wurga su a cikin kursiyu, su ma kuma bata za su yi. To kuma Allah madaukin sarki ya girma al'arshi kuma ya girma kursiyu, ya girman Allah yake. Memor kwakwalwarka ba zai tunano ya girman Allah yake ba. To shi sa yanzu wannan kallon sammai da kasai din kadai zai yi ƙara maka imani. Sannan idan kana kallon abubuwa da Allah ya halitta masu abin mamaki, kaga wata halitta ga ta nan haka Allah ya yi ta yadda take rayuwa, zai dinga baka mamaki. Wannan zai ƙara maka imani da Allah. Gashi na abubuwa da yawa muna rayuwa da su. Wani abu idan ka kalle shi yadda yake rayuwa ko yadda yake wani abun sa, zai ƙara maka imani. Yanzu a nan tambaye ku, mun san gyare ba? Shine mai yin kuka ko? Waye san da ya yake kuka? Da ya gyare yake yin kuka? Barakallahu fik. Da fuka fike yake yin kuka. Eh, ba da baki yake ba. Wannan karan da kake ji in yana ɗakin ka zai hana ka bacci, da fiffike yake yi. Fuka-fiki guda biyu ne yake bugawa yake wannan karan. Eh. Amma kaga yanzu kai da aka ce ka irin wannan tafin nashi na wannan adadin awannin, hannunka ciwo zai yi. Amma ka duba fuka-fike da suke wani fale-fale ne kamar yadda ka san bayan sauro haka yake, amma haka Allah ya mishi wani tactics da yake fitar da wannan kukan. Haka Allah sarki yake yin. To shi yasa idan kana kallon wasu halittun Allah sai su nuna maka cewa lalle Allah madaukakin sarki imanin ka zai karu. Shi Allah ya ce inna fi khalqis samawati, lalle a cikin halittar sammai wal ard da halittar kasai, waqtilaful layli wan nahar, Allah ya ce da sabawar yini da dare, la ayati lil albab, Allah ya ce akwai alamomin ƙarin imani ga masu hankali. Yanzu mun yi magana a dunkule ma akan abin da ya shafi sama, ƙasa ita ma haka Allah ya halicce su guda bakwai. Idan yanzu mun shigo dare ai, yanzu muka yi magariba ko ina yini ya tafi? Ina yanzu ina yini yake? To ina ya tafi? To shi yasa Allah ya ce waqtilaful laili wan nahar, ba kai suka ce ga inda yini ya tafi ba. Shi yasa Allah ya ce yanzu kuma can ya kai sallah asuba, yini zai taho daga gabas ya hankade wannan daren. Idan ka ce ina daren ya tafi, sai ka ce Allah ne sai inda yake. So shi yasa Allah ya ce wannan tafiyar yinin da tahowar dare, dare ya kori yini, yini ya kori dare, ya kori dare. Allah ya ce la ayati, wannan ma wata aya ce, amma ba mai gane wannan girma Allah da ke cikin su. Allah ya ce sai masu hankali. Mahaukaci kwakwalwar shi ba za ta kai ya gane ba. Muna ganewa? Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa qulin zuru madha fis samawati wal ard. Allah ya ce ga ya musu ya Muhammad, su yi duba mana akan abubuwan da suke cikin sammai da kasai. Mun ta magana da wajen tafsiri kwanakin baya akan tauraro ƙwaya ɗaya. Wannan bai wuce shekara 3 da ba aka binciki wannan, aka gano wannan tauraron. Da ana ganin cewa Mars ita ke bin Jupiter a girma. An gano wani tauraro da a girmansa ya ninka duniya, duniyan da muke ciki, tauraro ne ƙwaya ɗaya, ya ninka duniyan nan da ninki kusan 78,000 girma. Kuma tauraro ne, ba wai wata ba rana ba, tauraro ne ƙwaya ɗaya, amma ya ninka girman duniya bai kusan 78 times girma. Wannan waye riƙe shi? Kuma babu wani, ba za ka ce ga wani igiya, ga wani kugiya, ga wani waye da ya riƙe tauraro, babu. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ku duba samman nan mana, Allah ne ya riƙe su bi gairi amadin tarawnaha. Ya kamata duk wani abin da yake da nauyi, yake da girma irin na samman nan, ya kamata a ce an masa ginshiƙa, masa filoli. Amma wa ya taba ganin fila da ta riƙe sama? Kawai Allah ne ya riƙe ta da kun fa yakun. In Allah ya ga dama in muka fi iskanci, sai Allah ya ce sama na suke ki rikito kansu. Yanzu daga lokacin da wata mota ta a guje ta biji gaban masallacin nan, saman nan me zai yi? Fadowa zai yi. Za mu zauna? Dan musalakar da mu zai yi. Amma hakan nan sammai Allah ya riƙe su, babu fila, babu wani ginshiki, babu wani matokari, babu wani gwafa, amma ka samu nutsuwa saboda ka san wanda ya riƙe din ba za a samu filawa ba. Yanzu da a ce zaman mun nan mutane suka riƙe wannan rufin din masallacin nan, za mu nutsu?
To amma nutsuwarka saboda ka san Allah ne ya riƙe. Hakan nan Allah ya ce ma fil abin da yake cikin kasai. Wani lokaci idan kana tono za a maka rijiya ko za a maka shadda, sai ga wata halitta a cikin ƙasa za su samu ta. Tsutsa ne, ƙwaro ne, ba ta inda iska yake shigan mai cikin ƙasan nan, amma kuma yana numfashi kuma yana rayuwa. Haka Allah ya tsara. Abin mamaki, kai kana rayuwa a doron ƙasa, idan ka shiga cikin ruwa mutuwa za ka yi, ba za ka yi rayuwa a ciki ba. Shi kuma kifi yana rawa a ruwa, in ka cire shi don ƙasa kuma shi kuma mutuwa zai. Wani halittu kuma sai Allah ya yi su kuma suna iya rayuwa a ƙasa kuma suna iya rayuwa kuma a cikin ruwa, kamar macizai da kadodi da kunkuru da waye. Wani halittan Allah mai sarki ya mata kafa biyu, shi yasa Allah ya ce wa minkum fa minhum man yamshi ala rijlain wa minhum man yamshi ala batni wa minhum yamshi ala arba. Daga cikin halittu akwai mai tafiya da jan ciki, bai sai tashi ya tsaya ba. Maciji, kadangare bai sai tashi ya tsaya ba. Mahauniya bai sai tashi tsaya ba. Kulba, tsaka duk ba za su tsaya ba. Akwai wanda jin ciki suke, akwai wanda suna jin ciki kuma suna da kafa, akwai da kuma babu makafafun, amma da haka ka duba maciji da haka yake tafiya. Wani kuma Allah ya masa kafa biyu, wani kuma Allah ya bashi kafa biyu, kafa huɗu, wani kuma Allah ya masa kafa shida, wani kafa takwas. Akwai dabbar da aka binciko tana da kafa 18 a nan, 18 a nan, da haka take tafiya. Haka Allah ya yi su. To shi sa idan kana, shi sa Allah ya ce ku tsaya ku yi duba a cikin sammai da kasai. Kana ganin wata zai fara jaririn wata dan kankani da kira ake ganin sa, ana ta rigima akan an gani ba a gani ba. Can yayi girman da ba wanda zai fada da shi akan shi. Can ya zo ƙarshe ƙarshe ma ya kula da shi, ballantana ya gane cewa wani wata yayi nisa bai nisa ba. Haka rana, haka Allah madauki sarki halice ta. Ba a taɓa samun failure ba tunda Allah ya duniya har yanzu, ba wani taɓa samun failure. Yau rana ya kamata ta fito ba ta fito ba, ba taɓa samun wannan failure ba. Za ta fito, za ta faɗi, ta je ƙarshen al'arshin Allah, ta yi sujjada, ta gaishe da Allah, ta ce Allah ta ina zan fito? Allah ya ce fitin da kika saba fitowa, ta fito ta gabas. Ba taɓa samun failure ba. Yawan Allah madaukin sarki ga dama ya ce fito ta yamma, to shikenan kiyama ta riga ta tashi, kowa sai haɗa kayan shi kuma a tafi gaban Allah a je ta fama. Haka Allah yake rayuwa. Yadda Allah madaukin sarki bai manta da kai bai baka tuwo yau, ya baka gobe, shi zai baka jibi, shi ya baka jiya. To haka Allah madauki sarki bai manta da kiyashin da ke yawo a ƙarshen kafet ɗin nan ba. Babu wani abin da idan za ka auna, babu abin da yake gagaran Allah. Idan mala'ikan mutuwa a sakan ɗaya, Allah ne ya san adadin rayukan da yake cirewa. Qul yatawaffakum malakul maut allazi wukkila bikum. Shi kare yake cire rai din. Kawai sai yana da masu taimaka masa wajen cirewa, amma maganar zarewa shi kare yake wannan assignment din. A sakan ɗaya mutum miliyan nawa yake cirewa, rayukan mutum miliyan nawa yake cirewa. Idan duniyar nan bata bar girman da babu wanda ba zai gani ba, ina kuma ubangijin mala'ikan mutuwa din? Kuma ya ganewa? Haka Allah madaukin sarki yake yin abin sa. To yasa Allah ya ce mu tsaya mu duba wa ma tughil ayati an qaumin la wa nuzuri. Allah ya ce da ayoyin Allah da jan kunne ba zai yi amfani ga mutanen da ba su da imani ba. Duk wannan abin ka zo kana ga wani sai na cewa it's just a nature, it's just a plan, it's already been set by, to it's set by waye? Allah ne ya seta abin sa. Ko muna ganewa? Kaga akwai lokacin da za ka ga rana tana fitowa daga gabas kai tsaye ta faɗi a yamma. Allah ya tsara abinsa da yini da dare kusan suna yin 50-50 ne. Za ka samu ba wanda ya fi kusan wani tsayi. An gane wasan nan? Wata ran idan Allah ya so sai ga rana tana fitowa daga nan tana faɗuwa a can. Allah ya sa tana fitowa daga nan tana faɗuwa a can. Shine rabbul mashriq wal maghrib, rabbul mashriq wal rabbul maghribain. Wa yake kula da wannan movement din ranan? Wani abu da Imam Nawawi ya faɗa, kusan malaman falak da yawa sun tabbatar da wannan, shine a shekara muna da kwana 360. Rana tana da movement point, starting point da ending point guda 360 a gabas da yamma. Kuma wallahi a shekarar nan ba ta missing. Akwai point 1 a nan da za ta fito a nan, point 1 za ta sauka ne a point 360 da ke nan. Haka za ta tafi gobe point 2, za ta sauka a 359 a can. Haka har za ta zo point 180 a santa, za ta sauka a point 180 a nan. Haka za ta dinga moving har ta koma can, tana sauka kuma point 1 a can. Ran da ta yi missing ba ta hau layin da za ta fito ba, to matsala ce za ta faru. An gane? Shine abin da ya faru a China last year. Kaga ya ce rana guda biyu sun fito a take.
Rana ce bata hau asalin axis da ya kamata yau ta hau din ba, sai bata hau layin ba. To garin ta hau kan layin, ta hau H, to shine rabin ta na nan, rabin ta na nan. Kun ta fito ku tsammanin rana guda biyu ne suka fito. Har mutanen China suka zo sun ɗauka kiyama shi, kiyama shi tashi. Ayin kiyama ce ai ta nan za ta fito ai. Wani shine abin da ya faru, sai ga tunda ta hau kan H ne ba ta hau kan axis ba, sai wani su ganta ta nan, wasu na ganin kaman guda biyu, saboda ranar za ta rabu gida biyu ne, mun gane? Kamar abu ɗaya ne haka ke kallon shi ta gefe biyu haka. Ka gane wasan abu ɗaya ne, abu biyu, yanzu nan in na raba shi, yanzu sai ka ce kaman waya nawa ne a nan? Biyu. To irin abin da ya faru kenan. Wa yake kula da wannan movement din? Allah. Shi yasa kana kallon wannan zai dinga ƙara maka imaninka. Wani wajen Allah ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Allah ya ce shin mutane wai ba sa ganin raƙumi yadda muka halicce shi ne? Ba ma gani ne? Allah ya ce in kuna ganin yadda muka halicci raƙumi, Allah ya ce imaninka sai ya ƙaru. Sai dai idan baka san yaya Allah madaukin sarki ya halicci raƙumin ba. Abu na fari, kamar yadda yake cikin littafin Mu'jizatul Qur'an na Sheikh Muhammad Muhammad Sallabi, yake cewa kowane halittan Allah, kowane halitta yana da white blood cells, yana da red blood cells. Akwai white blood cells, akwai cells da suke kula da fada da cututtuka, akwai da kuma suke kula da movement na sinadaran da jikinka yake buƙata. To kowane halitta a duniya red blood cells ɗinsa cycle suke. Abin da yasa suke zama cycle kenan, abu ne round kamar fuskar wannan kyamarar haka. Kowanne red blood cell ɗinka ƙwaya ɗaya, shi wannan sinadarin halittar jini ɗin, kowanne mutum nashi cycle ne. Amfaninsa shine ta nan ne idan ka sha iskan numfashi, yanzu ba na sha numfashi ba, wannan numfashi da na ja zai zo ya shiga cikin huhuna. Huhun yana da huji da yawa a jikinsa. Daga nan ne kuma jini yake ɗaukan iskar da kake shaƙa. Wannan jinin lokacin da zai ɗauki iskar da kake shaƙa, shi red blood cell ɗin da yake zama cycle, ta nan yake samun iska take oxygen, iska da kake sha take samun daman shiga cikin jininka a samu oxygenated blood, wanda in ba wannan ba jininka ba zai iya yin aiki a jikinka ba, musamman ma red blood cell, shi jan jini din ba zai yin aiki ba. To na kowane halitta yawanci cycle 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 ne kowane halitta, saboda wannan cycle ne yake samun daman ya ja numfashi, numfashin ya shigar ma cikin jininka, jininka ya ɗauki iskar domin yawa jikinka amfani. Ko muna ganewa? Amma shi raƙumi na?
It's a white blood cell.
Red blood cell ne ba?
White blood cell.
Eh.
Shi fa, ka faɗa red blood cell.
Eh, a shi ne shape ɗinsu ne nake magana. Zan bambance da na raƙumi ne. Shi kuma na raƙumi suka ce, Sallabi yake cewa shi kuma na raƙumi nashi ba cycle cycle Allah yi su ba. Nashi a cycle guda ɗaya Allah maɗaukin sarki sai haɗa cycle 10 a waje ɗaya, wani akan wani, wani akan wani. Yanzu misali kamar idan ka zuba lobari a nan, in ka zuba lobari za a ga wani akan wani, wani akan wani, kamar dai spring. Mun san spring ai. In ka ja spring za ka na ganin sa ai kamar wani a cikin wani wani. To shi haka Allah ya nasa. Me yasa? Saboda a jikinsa akwai wasu abubuwan da shi kadai Allah ya wa wannan halittar, wadda wani mutum ko wasu halittu ba su da wannan damar. Daga ciki malamai suka ce yawunsa ne kare aka tabbatar da sinadaran antibiotics da ke jikin yawunsa ya fi na kowane dabba ƙarfi. Yanzu kaga mu a yawunmu akwai antibiotics. In ka ci abu da ƙwayar cuta, yawunka zai kashe. Akwai abubuwan da yake da a matakin yawu ya kashe shi, akwai irin wannan. To shi amma nashi antibiotics ɗin da ke jikin yawunsa ya fi na kowace dabba ƙarfi. Shi yasa duk cutar da za a ce maka yau raƙumi ba shi da lafiya, in ta kama wata dabba, kafin a je 20% dabba ta mutu. Duk wani abu da zai ci da bakinsa, daga ya shiga bakinsa yawunsa ya taɓa, to duk wata cuta da ke jikin wannan abin yawunsa zai riga ya kashe. Shi yasa yake da ƙarancin cuta a jikinsa, yana da ƙarancin rashin lafiya. Shi yasa Allah ya ce afala yanzu ila ibli kaifa khuliqat. Sannan yana iya jura, suka ce musamman a lokacin sanyi, yana iya juran wata 6 bai sha ruwa ba. Yana da juriya mai ishirwa ƙwarai da gaske. A sanyi ba yana yin wata 6 cir, kwana 180 bai sha ruwa ba. Zai ta rayuwarsa haka, bai da matsala.
In kuma ya samu ruwan, to zai iya shan ruwan da kuma zai kai shi wata 6 a gaba. Yana da reservoir tank a jikinsa, kuma ruwansa yana da cycling. Lokacin da ruwansa yake cikin jininsa, idan ya buƙaci ruwan, Allah ya masa wani dabarar da ruwan gaba ɗaya zai tattare bar cikin jinin ya dawo masa tumbi, sai jin ya ƙoshi da ruwan. Kuma jikin kuma sai ƙara dinga ɗauka da kaɗan da kaɗan da kaɗan, yana ƙara mai da cikin jini. Idan na tumbin ya ƙare, sai sake dawo da cikin jinin nashi kuma tumbinsa. Haka yake rayuwa. Shine kaɗai dabbar da malamai suka ce bai mantuwa. A duk dabba suna da mantuwa. Jaki yanzu idan kullum kana kai shi gida, wata ran zai iya manta. Yanzu zaka ɗaure shi a nan gidan ku a kwana, wata ran zai iya manta da gidan, ba zai iya zuwa ba jaki. Amma raƙumi in har ya taɓa ganin ka so ɗaya, to yana wahala raƙumi ya manta da kai. Kuma Allah maɗaukin sarki ya masa fikratul istima, duk nisan abu, yadda ka san maciji haka yake na da zurfin kunni. Idan yanzu ana nesa ana magana, mu duk ba mu ji ba, shi Allah na bashi daman ya ji. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba zuwa, ana halin bulaguro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wasu mutane guda biyu can suna tsaye. Raƙumi ya gama yaki sallallahu alaihi wasallam, sai wa Annabi magana. Manzo Allah da ya ga raƙumi na masa magana, Annabi sai sun kuyar da kansa. Da yake ya ji muryar raƙumi yana masa magana, Annabi ya zo cewa manzo Allah sai ya kai kunnensa bakin raƙumin, sai raƙumin ya gaya mishi cewa, "Ya Rasulullahi, kaga wancan mutumin da wancan mutumin?" Annabi ya ce, "Na gansu." Ya ce, "Wallahi Annabi, su ne masu ni, kuma ni asali ba nasu ba ne, na kakansu ne. Kakansu babansu ya gaje ni, su ma suka gaje ni a hannun babansu. Amma wallahi ya manzo Allah, sai da na gama wa kakansu wahala, na gama wa babansu wahala, su ma yanzu na gama musu wahala, in shawara suke za su yanka ni. Annabi gaya musu ka su min kara kar su yanka ni." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kai, ta'alau, ku zo, raƙumin ku ya kawo ƙaran ku wajena." Annabi ya ce, "Raƙumin ku gashi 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 abin da ya faɗa min, haka ne?" Suka ce, "Ya manzo Allah, babu mistake ko kwaɗe, wallahi haka ne." Bai da bai mantuwa, duk abin da yana da zurfin kunne sannan baya mantuwa. Idan yau ka zalunce shi, in zai yi shekara 30 bai ganka ba, in ya ganka zai iya tunawa. Kuma idan ka masa alkhairi so ɗaya, so ɗayan ka masa alkhairi, in nan da shekara 30 zai ganka ba zai manta ba, zai tuna wannan alkhairin. A duk dabbobi ya fi yana cikin dabbobi masu girma, amma Allah maɗaukin sarki sai kaskantar da shi ga yaro ƙarami ɗan shekara 2 da aka yaye shi ma zai iya kama shi ya ja shi. An gane? Shi yasa Allah ya ce, "Afala yanzu il ibli kaifa khuliqat." Duk wata dabba in ta sha ruwan gishiri yana yi mata illa. Ko kai yanzu ka kwankwaɗi ruwan gishiri, zallan gishiri, salty wata, ka sha kai nak, zai yi maka illa. Dabbobi kuma suka sha yana iya kashe dabba, amma raƙumi duk gishirin ruwa yana shan shi, dukkan ruwa bai da matsala da shi, zai sha ruwa ya nak, ba abin da yake damunsa ko na minti ɗaya. Sannan malamai suka ce da yake yana cin kowace itace, kusan kowace itace, ba itacen raƙumi baya ci. To galibi kuma Allah ya sa magunguna ne a jikin itacuwa. A cikin fitsarin raƙumi duk matsalar da ta shafi inflammation, ta shafi matsalar kumburi, in dai abu ya kumbura, to in ka ana amfani da fitsarin raƙumi yana janye wannan kumburin da ikon Allah. Shi yasa a kula duk mai matsalar hepatitis, dan ni akwai wanda ya gaya mai yana da matsalar hepatitis, liver inflammation kenan, kumburin hanta, wallahi dai lazimci shan fitsarin raƙumi da nonon raƙumi, wallahi ya ce ma Allah ya raba shi da shi. Duk wani abin da ya kumburi ne ba, fitsarin raƙumi yana janye kumburi a waje, yana janye kumburi sosai ma kuwa. Shi yasa sannan yana taimakawa wajen gyara gashi. Akwai wata kabila, kabila Okal. Okal suna yawanci ana samun sa a ƙasashen Sudan hakan nan. Matansu saboda sun riga sun san fitsarin raƙumi yana taimakawa wajen sa gashi ya santsi, gashi ya ƙarfi, ya ƙara kyau, ya inganci, su ba sa wanke kansu da kuma sai da fitsarin raƙumi. Eh, a Sudan ba yawancin matan Sudan sa ganin gashin su bai karyewa, bai zubewa, kuma yana ƙara wa gashi ƙwari. Idan aka sa aka wanke da fitsarin raƙumi, aka zo aka wanke shi da ruwa daga baya ko da ruwan kanwa, yadda ka san an yi shampoo haka yake. Su ba su da wani sinadaran wani a zo ana amfani da wani yubi, wani waye man shampoo, a ba fitsarin raƙumi suke wanke kai da shi. Haka Allah wasu shi sa Allah wasu yake ce, "Afala yanzuru ila al-ibli kaifa khuliqat." Allah ya ce, shin ba ga yadda Allah ya halicci raƙumi ba ne? Wa ta'milu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus na rabbakum ra'ufur rahim. Raƙumi zaka ɗauka masa kaya daga nan ya ci maka tafiya kilomita 5,000.
Ka ɗaura kayanka a kai, kuma kai ma ka hau kai, kuma ya ɗauke ka. An gane? Yana iya ɗaukan 12 tons ba na abu. Eh. Ku a kura ton nawa take ɗauka? Ton 7? Ton 7 ba? To yana ɗaukan kayan da a kurkura tana ɗauka. 6 tons of one, yana ɗaukan 6 tons a bayansa. Kuma idan an ɗaura masa 6 tons ɗin a bayansa, ba sai an ja shi ba. In an ɗaura an nemi ya tashi, da kanshi zai tashi ya tsaya ya cigaba da tafiya kuma. 6 tons, ƙwarai da gaske. Yana ɗaukan sosai ma a bayansa, ba wani wanda zai ɗaga shi, da kanshi zai ɗauka kuma ya tafiya kilomita 5,000 da kafarsa. Idan ana sanyi, body temperature yana regulating. In ana sanyi, jinin jikin shi zai ɗauki zafi dan yi regulating temperature da environment da yake rayuwa. Idan ana zafi kuma, jinin shi zai zama cold blood, zai koma yi sanyi saboda regulating the temperature society environment da yake rayuwa. Shi yasa shi sanyi bai masa illa, zafi bai masa illa. Duk fitsarin kwancen yaro, duk yadda yaro yake da fitsarin kwance, inda aka samu fatar raƙumi aka dafa ana bashi yana ci, zai da fitsarin kwance. Saboda abin da yake da fitsarin kwance shine lack of signal ne tsakanin akwai hormone da yake signaling kai babba din, hormone yana da yawa a jikin, kana girma hormone din na karuwa ne, yana signaling tsakanin mararka ko mafitsararka da kwakwalwarka. To su yara wannan hormone ne suke shi kaɗan. Dama kana girma yana karuwa, kana girma yana karuwa ne. Ka san wani hormone din ai kana girma ne ma Allah yake developing shi a jikinka. To su yara suna da ƙaranci sa, shi yasa signal sako daga mararsu ko daga gaban su zuwa kwakwalwar, wannan hormone din yayi kaɗan a jikinsu, shi yasa babu wannan signal din, yaro sai fitsarin kwance bai ji ba. Kai babban kana jin fitsari, ko da kana bacci wannan hormone din zai ga kwakwalwarka shafa yanzu kana jin fitsari, sai ka tashi ka je kai fitsari. To yaro da ya fara girma ya samu ƙarancin wannan hormone din, idan ana ba a jikin fatar raƙumi kuma shi kuma yana da rich of it, yana da shi diyawa a jikin fatarsa. Idan ana ba shi fatar raƙumi yana ci sai ga fitsarin kwance shi yayi sauƙi. Haka Allah ya tsara shi kuma a jikinsa. Muna ganewa? Naman shi shi ne naman da yake da ƙarancin illa a manyan dabbobi. Za ka samu idan ka samu wata cuta kamar uric acid, sai a ce ma kar ka ci naman shanu ba. Duk wani abu da shanu kar ka ci, in ka ci hannunka ya fara ciwo, gwiwar ka fara ciwo, ina ya fara ciwo. Naman raƙumi clean, bai da problem din komai kamar da naman raƙumai ko naman waye suke da shi babu. Duk da za a hana ka cin nama, za ka ji amma recommended din cin naman raƙumi. Shi bai da wannan effects na yayi rising waye ya daga waye ya daga waye, bai da shi. Cikin ikon Allah, shi kuma haka Allah ya yi sa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan duk matsala na gyambo ana magance shi da fitsarin raƙumi. Idan kana da gulando ko ciwo a fata ko ciwo a jiki da an yi an yi warke ya ki warkewa, idan ana zuba masa fitsarin raƙumi ana wanke shi da shi, da wuri yake healing. Lokacin da mutanen wata kabila suka zo garin wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka musulunta, sun baro garin su, garin Madina sai bai karɓe su ba, suka samu matsalar ciwon ulcer, zuciyarsu zafi, ciwon cikin su zafi, saboda garin Madina lokacin ga ƙarancin abinci, ga kuma sun zo ruwa ba irin ruwan garin su ba, kawai matsalar ciwon ulcer ya kama su. Manzo Allah sai ya ce a kai su inda ake tara dabbobin sadaka, a je can suna shan nonon raƙumi, suna shan fitsarin raƙumi. Manzo Allah ya ce dai ko Allah za su warke. Mutanen nan ko suka je inda ake tara dabbobin sadaka, suna shan nonon raƙumi, suna shan fitsarin raƙumi, siral suka warke. Da suka warke, ka san na Adam sai rawa maka da sharri. Mai gadin wajen sai suke so su sace dabbobin raƙuman, suka kashe shi, suka cake masa ido, suka kora raƙuman. Can kusan azhar manzo Allah ya samu labari, annabi ba da oda cewa kafin rana ta faɗa nemo su. Sabbai suka bazama, kafin ka ce mai sai gashi an tattaro su an kawo su. Annabi ya ce, "Oh, kun warke ko? Sai kuka saka mana da sharri." Kuma na ganewa? Shi yasa yana taimakawa sosai sosai sosai, yana taimakawa ma jiki. To yasa Allah masarki ya ce, "Afala yanzuru ila al-ibli kaifa khuliqat." In za ka karanta Mu'jizatul Qur'an Sallabi, zaka ji irin abubuwan da ya kawo a nan da yawa akan mu'jizat da ke cikin halittar da Allah ya wa raƙumi. Dan ba za ma ka yi ƙididdige su, wannan iya abin da bincike ma ya tabbatar, banda abin ma da ba mu sani ba. To wannan irin sanin wannan yana ƙara mana ƙarfin imani. Shi yasa kallon ayatullah, kallon ayoyin Allah da kuma irin abin da Allah ya ji hankalin mu akai, zai da ƙara maka imani. Sannan mun yi magana akan yadda Allah ya daga sama, zai ƙara maka imani. Sannan Allah ya ce ku kalla kuma wa ilal jibali kaifa nusibat. Allah ya ce kalli yadda Allah ya kafa dutse. Zaka yi samun Asalin dutse da kake gani yadda ka san bishiya haka yake. Shi yasa mawaƙi ke la ta haƙirin min adh-dhunubi as-saghira huwa kabira wa fainal jibala min al-hasa. Yake kada ka rena zunubi, manyan shi da ƙananan shi, dan saboda duk girman dutse daga tsakuwa ya fara. Wani abu da Allah ya wa dutse shine yana tafiya. Akwai abin da ake cewa safar jamal, safar jabal, dutse ya bulaguro. Da shekara 500 misali, inda dutsen yake yanzu da inda yake a shekara 500, zaka san ba a wajen yake ba. Yana tafiya sosai, yana tafiya. Sannan duk inda ga dutse a sama, to jijiyar shi da ke cikin ƙasa kuma ta fi abin da yake waje a sama, jijiyarsa. Allah maɗaukin sarki yana iya rura wuta a cikin dutse ta ci iya adadin shekaru da ba wanda ya san a wajen dutsen akwai wuta, ba wanda ya sani. Kuma wuta ce take ci a ciki, shi ake cewa vulcanization. Kaga dutse ya fara aman wuta, shekarun da wutar ta yi tana ci a cikin dutsen, idan da aka ji zai fashe, zai wutar za ta fita, to ba wannan lokacin ya fara ci ba, yayi shekaru tana ci a cikin dutsen. Amma Allah ne yake kare abinsa hakan nan. An gane? Sannan kuma idan abu na tsoron Allah ya faru, dutse yana sani. Shi yasa Allah yake cewa thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru min wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Allah ya ce idan dutse ya tsorata, tsoron Allah ya cika dutse, Allah ya ce, man Allah ya ce sai dutse ya fado. Idan ya ji tsoron, idan tsoron Allah shi yawa, Allah ya ce tsoron Allah yana sa dutse ya fado. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba hawa kan dutsen Uhudu, shi da Abubakar Siddiq. Sai dutsen ya fara karkarwa saboda ya ji annabi ya hau kansa. Abubakar ya gani, Umar ya ji, ya fara karkarwa. Sai manzo Allah ya ce isbit ya Uhudan. Manzo Allah ya ce ya kai Uhudu, tsaya inda kake, ma alayka illa nabiyyun, ba wani ya face annabi, wa siddiqin wa shahidin, da Abubakar Siddiq da kuma wanda kashe shi za a yi. Kawai Uhud sai ya tsaya. Kina jin magana yi. Lokacin da Ibrahim ya rasu, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah a gidan da Ibrahim ya rasu, gidan Ummu Burda, matar ta akwai duka sun garin Madina yake akwai duwatsu sai a gidan can akwai duwatsu. Sai zama lokacin da Ibrahim jinya ta dan matsa mai, ta kawo shi gindin wata itaciyar dabino wadda gaba kaɗa akwai dutse. Da manzo Allah ya zo ya kalli halin da Ibrahim yake ciki, yana numfashi da kyar, numfashi yana kwacewa yana dawowa, yana kwacewa yana dawowa. Sai manzo Allah ya ce da a ce irin yadda nake jin bakin ciki da zafi a raina, manzo Allah ya ce da a ce dutsen nan ne yake ji, da sai ya tarwatse ya narke ya zube a ƙasa. Kuma na ganewa? Da haka dutse yana ji, kuma an hau kan shi yana sanin hau kan shi, kuma yana sanin waye akan shi. Haka sai Allah ya ce afala yanzu ila ibli kai ila jibali kaifa nusibat, ya muka kafa duwatsu a ƙasa, wal jibala autadan. Ba dan duwatsun da suka wa ƙasa noti ba, Allah ya ce da ruwan da ke ƙarshen ƙasa zai tangal tangal da mu, ƙasa nan da jefar da mu. Din da ga an yi girgizar ƙasa, notinan wajen da ƙasa ta yi abin da ake ce pedding a karatun geology ana ce mishi pedding. Pedding shine process ne by which stones, manya-manyan duwatsu abin fixed on ground, ana kafa su a ƙasa su riƙe ƙasa don ƙasa kar ta dinga tangal-tangal da mutane. Idan Allah madauki sarki ya so a yi girgizar ƙasa, earthquake, kawai sai Allah ya kunce notunan da ke wasu duwatsu, sai ƙasa ta gidan ba ta yi kanta ba dama, idan ƙasan ta ruwa ne, sai ta girgiza kawai sai ta zub da mutane. Duk inda ga duwatsu to Allah ya yi noti ne ya ɗaure ƙasa a wajen, daddaura ƙasa da duwatsu aka daddaura ƙasa. Haka Allah ya yi. Haka kawai Ubangiji sai ya sanya wani marmaro a cikin dutse, ka rasa source ɗin ruwan ta ina ne, Allah kuma ya kawo tun da aka halicci duniya ruwa yake fita a dutse, har a tashi duniya ruwan ba zai na fita ba. Ko baka isa ka faɗi na ne asalin source na ruwan ba. Dutse ya tafi, shi yasa Allah ya cewa daga cikin duwatsu akwai wanda yake fitar da ruwa. Ruwan nan haka Allah ya sa a jikinsa. Kuma malamai suka ce in dai ba ruwan saman da bai zo ozone layer ba, bai zo wannan layer da take tattare oxygen ba, in dai ruwan da bai zo nan ba, babu ruwa da a duniya ya kai ruwan da yake cikin dutse kyau. Babu. Ba wani iron, ba wani magnesium, ba wani calcium, babu wani waye, babu wani abin da ake sha yana taɓata mutane kodan nan, babu a cikin ruwan dutse. Ba za ka je kana sha 120 kana sha ba? 120 ruwa kawai a cikin dutse ka sa 120 ka sha, wanda fiya watan naira 3 ya ishe ka. In ka juye fiya watan naira 3 ma ya fi shi yawa. A ba gaskiya ba ne? Wannan ruwan ka siye shi a roba 120, Faro fiya wata idan ka siya jumbo guda ɗaya guda 20 ne a cikin naira 60, ba kowanne aka naira 3 ba ne? Ka ƙi shan ruwan naira 3, ka sha ruwan naira 120, saboda wannan ruwan dutse ne, wannan kuma ruwan ƙasa ne. Haka Allah ya tsara a cikinsa, haka yake. Ana rayu, halittu ne suke rayuwa a cikin cikinsa, kuma halittu yake ba wa rayuwa. Akwai wanda Allah ya sa nan ne gidansu. Ɗaya ba. Shi yasa Allah ya ce afala wa ila aljibali kayfa nusibat. Allah ya ce ila ardi kayfa sudihat. Allah ya ce mutane ba sa gani yadda muka zo muka shimfida ƙasa ne. Haka Allah ya ga dama. Wata ƙasar ka ganta ja, wata ka ganta fara, wata ka ganta baka, wata ka ganta dutse, wata ka ganta mai laushi, wata ka ganta kaza, wata mai duwatsu, wata mai kaza. Duka Allah ya ajiye mana dan amfanin mu ne. Idan za ka yi gini a ce kawo mai haƙori, idan za ka yi filasta a ce kawo mai laushi, idan za ka yi fulo birkiris ta baka wahala ce kawo mai kaza. Hakan nan ta gigita ma ƙwaƙwalwa. Duk Allah ya san za mu zo mu yi amfani da shi, duk sai Allah ya ajiye mana a duniya. Kuma ƙasar wani wajen sai Allah madauki sarki ta a sama high hill, wata ƙasar kuma sai Allah madauki sarki ta a cikin ƙarƙashin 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 kasa. Da inda ɗakin Allah yake, in yanzu a ce daga Najeriya za a buɗe maka inda ɗakin Ka'aba yake, wallahi wallahi ba za ka yi da kaje ke dawafi a wannan wajen ba. Nan ne tsakiyar duniya, nan ne inda yafi ko ina zurfi a duniya. Ya fi ko ina zurfi. Wa taɓa zuwa Jos a nan? Wa taɓa zuwa Jos? Ka zuwa Jos ba? Ka ga hawan da kake yi. In ka kana kan wani hawa, in ka ga hango wajen ga ya ga tsammani kamar motar ku hantsulawa za ta yi. To yadda kaga wannan haka Allah ya tsara. Inda ba dan haka Allah ya yi ba, zama a duniyan ba zai mana daɗi ba, saboda ruwa ba zai bar mu zanna ba. Wani waje sai Allah ya shi murtafi, wani waje sai Allah ya shi wadi, wani waje Allah ya shi kwari. In ba haka ba za mu samu ruwan da za mu dinga amfani da shi ba. Sai ga kogin Alau ruwa ne, waje ne kasi, Allah ya tara mana ruwa don mu sha mu yi amfani da shi. Kogin ina, kogin Salo, kogin ina, kogin ina, ƙasa ne ta yi sama, wani wajen ya yi ƙasa, sai Allah ya tara mana ruwa don mu dinga amfani. Shi sai Allah ya ce wal anhar tajri, ga nan koguna suna gudana a cikin ƙasa. Ba dan Allah ya sa mun yi wani wajen da tudu, wani wajen mun yi shi da rami ba, ina za mu alkinta muku ruwan da za ku dinga rayuwa da shi? Babu inda za a je mana ruwan. Sannan kuma ruwan saman ya zo, in babu inda zai je taru, dukkan waduna sai ya tada mu. To shi Allah ya ce kalle da muka shimfiɗa ƙasar mana cikin dabara, sai muka wani wajen mai rami, wani wajen mai tudu. Haka Allah ya ce muka tsara daban-daban. Inda suke bukatan, inda ya kamata a sa duwatsu, Allah ya ce muka sa musu duwatsu. Inda suna bukatan ƙasa kaza, Allah ya ce muka ba su. Inda suna bukatan kaza, Allah ya ce kuma sannan a kan ƙasan muka sanya muku subul, muka sanya muku hanyoyi. Idan yanzu a ce dan Allah dan Annabi duk angon nan ba hanyar da zaka baka je bus stop, ta yaya zaka rayu? Allah ya ce a cikin ƙasar gashi mun sanya muku hanyoyi. Idan kana tafiya a cikin daji sai ga gashi nan tsakiyar ciyawa, amma ga hanya ta yi nan, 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 ga abu kaza. Haka Allah ya sa. Bayan nan Allah ya sa mana albarkatu ga sunan dewa. Yasa Allah yake cewa kula innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Su mubaraka fiha wa qaddara fi ummi. Allah ya halicci kasa a cikin kwana biyu, wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwata fi arba'ati ayyamin sawa'an lisailin. Allah ya ce a cikin kwana na biyu muka sa albarkatun kasa, man fetur Allah ya ce mun saka, uranium Allah ya ce mun saka, kwalli Allah ya ce mun saka, siminti mun saka. Duka fa Allah ya alabta wannan abubuwan ya ajiye. Abin da Allah ya ajiye shi a kyauta, ba wanda ya tambayi Allah. Lokacin da Allah ya sama bai shawarci kowa ba, ana ta faɗa a duniya akai an rage naira 5 sai murna ake yi. Ba gidan jarin da ba su nakalto a gwamnati ta rage naira 5 a mai ba. Ko akwai? Duk gidan jarin karanta za ka samu Daily Trust ne, Vanguard ne, Free, ko ina an rage naira 5, an rage. Wannan abin lokacin da Allah ya sa shi tun kafin ya halicci sama ya riga ya zuba man fetur nan, ba na uban kowa ba ne. Ko na akwai na wanda nashi ne? Inda a ce wannan man wani ne yake zubawa, a haka din mun mutu a yi recession da muka shiga ma da sun haka mun jima recession ai shi ba na zuba ba, na janye kayana. To amma da yake Allah Ubangiji ne sa abin sa, babu wanda ya sa a ciki. Haka Allah ya sa abin sa. Arzikin da ke cikin ƙasa Allah ne ya san adadin sa. A tona a cire kaza, a tona a cire kaza. Wani abun sai yanzu ake gano akwai abu kaza yana da amfani, abu kaza zai iya yin kaza, abu kaza zai iya yin kaza. Arzikin Allah ba zai kare a cikin ƙasa ba sai lokacin da duniya ta tsaya. Amurka tana tara mai saboda ta ce nan da shekara by 50 by 2050 nawa man duniya zai kare. Ta auna ta gani mai a cikin ƙarƙashin ƙasa zai kare. Abin da muka sani shine lokacin da aka ce maka albarkatun ƙasa sun kare, to kowa ma an hura usir.
Zai tafi filin taro ne kawai. In ka ga a ce albarka sun kare ba, to kiyama ta riga ta tashi. Maganan wani ma ya dama ya tsaya murman ma babu, dan shi ma zai tafi ne imma aljanna imma wuta. Shi yasa wani wajen Allah ya ce wa fil ardi ayatin muqin, a cikin ƙasa akwai ayoyi ga masu yaqini da Allah. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Allah ya ce a rayukan kuma, kai a karan kanka ma ka kalla. Wa fi anfusikum, Allah ya ce a karan kanka ma ka kalla. Afala tubsirun, Allah ya ce baka gani ne wai a karan kanka din? Ka kalli jikinka, sai ka je ka siyo man 10,000 ka zo ka shafa ko? Mace idan ka tashi aure, a ce cosmetics, in za ka yi akwati, za ka yi cosmetics, ka je ka samu yar uwarka ta ma lissafi, kai kayan cosmetics na akwai tsada ba, akalla akalla za mu kashe 150,000 ba kayan man shafawa da jambaki da foda da shuwa da wane da wane da waye. 150,000 an shafa wa laka. Dan adam ba laka ba ne? Idan Allah ina hankalin mu yake, ka ba da 150 an shafa wa me? Tabo. Tabo ne mana. Amma yanzu da Allah ya juyar da tabo ya koma irin wannan sifar, wannan tsarin da gashi da ƙofar gashi, in an taba ka zaka ji, kuma tabo ne Allah ya maida shi haka. Allah ya ce wai a karan kawunan kuma ba ku ga abin ɗauka abin ƙara yin ku imani ba ne? Ba ku gani ba? Ka kalli harshenka yanzu nan zaka sa abinci mai zafi ya kona ka, kuma yanzu nan zaka zuba ruwan sanyi kuma ka furza saboda sanyin sa yayi yawa. Harshe ɗaya yake gane sanyi da zafi. Idan abu ɗaci da harshe zaka ɗanɗana, zaƙi da harshe zaka ɗanɗana, bauri da harshe zaka ɗanɗana, tsami da duk harshe ɗaya yake gaya ma tsami da bauri da ɗaci da duk harshe ɗaya yake gaya ma wannan aikin. Wa ya taɓa tunanin a ina yawun bakin ka me yasa bai karewa? Wa ya taɓa tunanin da yaya Allah yake production ɗin yawo ne? Endocrine gland da yake maka yawo, ya kai ya Allah yake yin wannan yawo? Idanka da a cikinsa kake ganin abu, me yake faruwa a cikin idan ne? Asali kana kallon abu a baibai ne, amma dole asali yanzu ina dukkan in daga ido na ne ta baya nake kallon ku, amma sai Allah ya sa gilashi guda biyu wanda suke yi aiki in mirror shape, suna aiki a mirror. Akwai abin da computer ke cewa mirroring, zaka juya abu ta baya dan zaka yi printing ya fitan ma da dai. Idon ka yana kallon abu ne a baibai, to amma akwai mirror da yake kallon abu upside down. Ina kallon ka baibai ɗaya, mirror sai ya juya mun kai da dai. Haka Allah ya idan ka fa, haka kunnan kan nan, haka Allah ya tsare yadda kake gani, haka yadda kake ji. Shi yasa idan kana alwala aka ce ka zuba ruwa a baki, ka zuba ruwa a hanci, amma ka ce kunne ba ce ka zuba ruwa ba, saboda akwai abubuwan da suke faruwa a kunnen wanda in ka zuba ruwa zai zama barna. Haka Allah ya tsara idanka, hancinka. Yanzu ka ji wari, yanzu ka ji kanshi, ka shiga ban daki kana jin wari ya dame ka, sai ka ciro tare aljihunka, sai ka sa, sai ka ji kanshi kuma. Duk a hanci ɗaya fa ake yin wannan aikin fa. Gashin da yake fita a kanka ya kamata a ce wataran ya kare. Wai gashin daga ina yake ne? Wai gashin a cikin cikin kai ne aka tara shi a waje da yake jawowa da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan, ko yaya ne? Ta yadda za ka gane in mutum accident kan shi ya ɗaye, ya baka ganin gashin da aka tara a ciki ɗin? Farcen ka da kullum kake yankewa na ƙara tsoro, wai me yake faruwa ne? Ba wanda ya ya gaya ma cewa ga lokacin da tsayin shekaru. Shi yasa Allah yake cewa wa fi anfusikum afala tubsiruna. Gashi na fita jikinka baka ji, tsayinka ya karu baka isa. Uwa da ɗanta a hannunta jariri ba ta ce jiya ƙarfe 10:30 ina kallo jariri na ya ɗan girma, ba ta gane wannan ba. Ko muna ganewa? Haƙori haka Allah ya tsara komai. Kana yaro haƙorinka zai zube sai ya fito. In ka kuskura kawo da shekara 10 haƙorinka ya faɗi, to haka za ka rayu babu shi. Wai me yake faruwa a lokacin da kake ƙaramin ya zube kuma Allah ya sake fidda wani, amma kuma ka girma kuma ya faɗi kuma Allah ba zai fitar ba. Sai ka kai shekara 30 da wani abu sai wani haƙori su fito maka, so kuma ana haƙorin ka girma. Su wayannan din Allah ya tsara a jikin gashi za su fito, amma wayannan da suka zube din ba za su fito ba. Mun yi magana akan yadda ɗalibi ke yin fitsari, mun yi magana akan yadda ɗalibi ke yin kashi, duk mun yi magana akan wannan. Shi yasa Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. A kawunan ku Allah ya ce ba za ku gani wanda ya ƙara muku imani da Allah ba? Baka isa ba za ka gane ba. Abubuwa guda biyu a jikinka baka isa ka yi su a tara fa. Akwai abin da a tare guda biyu ba za ka iya su ba.
In ka ce za ka yi su a tare, za ka mutu ne. Akwai su, akwai abubuwan da they opposite side, ba zai yi aikin su zama tare ba. In ka ce za ka yi aikin su a tare, to kai din za ka mutu ne. An gano wasar? Dan ba zai yi ba ne su yi aiki a tare, ba zai yi ba. Haka Allah ya tsara a jikin, su yi aiki a taron ba zai yi ba. Haka Allah ya tsara. Muna ganewa? Akwai abin da kuma ɗaya na aiki, dole ɗaya sai ya yi aiki, amma ɗaya zai yi aiki, ɗan wani ko ba zai aiki ba. Idan kana jin fitsari, za ka yi shi, kuma kana jin bayan gari, ka ƙi yin bayan garin haka. Amma baka isa kana jin fitsari ka zo yin bayan gari ka ce ba za ka yi fitsarin ba. Ka isa? Zai oh, duk wannan abin haka Allah ya tsara. Inda Allah bai yi hakan ba, da matsala ce za ta faru. To sai Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. A kawo nan Allah ya ce ba za mu kula mu gani ba. Allah ya sati mai zuwa za mu tuna akan me ake cewa imani da Allah. A imani da Allah din, menene shi imani da Allah? Me ake cewa imani da mala'ikun Allah, imani da tafan Allah da manzanni? Za mu ji sun Allah da sati mai zuwa. Sai kuma mu shiga hukunce hukuncen da malai kawo sun ma'rifatu ma yasri bi khairu aini ka akami sala. Sai na za mu zo fara magana akan hukunce hukuncen sallah insha Allah, bayan mun gama magana akan imani, me ake cewa imani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.